أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Muna faɗin fa'idoji na wannan jeri na darussa da muka faro, wato na milloli da aƙidu, musamman aƙidun Shi'a. Muka ce fa'ida ta farko ita ce ƙarfafa ma'abota ita makaranta ɗin da sanya masu yaƙini akan abin da suke yi ta hanyar ɗora su akan basira daga al'amarinsu. Fa'ida ta biyu muka ce ita ce ba da dama ga wanda yake shi ba yana makarantar Shi'a ba ne, amma kuma yana da yalwatattar zuciya da faɗaɗɗen ƙirji, yana kuma so ya fahimci me ake ce ma shi'anci ɗin, ko da ba wai dan saboda yana so ya yi ba. Fa'ida ta uku wadda muke a ciki ita ce tunkuɗe shubha da kuma tuhma da ƙage da suka riga suka faru ko kuma suka iya faruwa. Muka ce wannan ɗin yana da yalwa sosai, sannan duk da yake muna shimfiɗa ne, muna so mu fitar da taswira ta binciken da muke so mu yi ɗin, duk da yake ko da yake ba mu fara ba, amma yana da kyau mu ɗan yi ishara kaɗan ya zuwa ga wannan fa'ida ta uku ɗin ta tunkuɗe shubha. Mun faro bayani a jalasan da ta wuce akan wannan ɗin, muka ce wani lokaci su wa'annan shubhohin akan gabatar da su a matsayin su ne aƙidu na 'yan Shi'a ɗin, alhalin sunansu ɗin kenan na hakika shine shubhohi, ba su ba ne aƙidun Shi'a. Ko ba komi ba su 'yan Shi'a ne suka ce misali aƙidar mu ita ce itiƙadin cewa ilimi na sabunta ma Allah bayan jahilci ba, ba su ce ba. Suna da abin da ake ce ma ba da, amma ba wannan ita ce ma'ana ba. Ma'abocin shubha ɗin ya kalli kalman ba da ne a lugha, wannan kuma babban matsala ce sosai, saboda ba da shine zuhur. In Allah ya ce Alkur'ani wa ba da lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun ranar alkiyama kenan, sai abin da ba su kasance suna lissafin shi ba, abin da ba su tsammata ba, sai ya bayyana musu ranar alkiyama a wurin Allah azza wa jal. Wannan ma'ana ce ta ba da a lugha, kamar yadda yake kalman bid'a tana da ma'ana a lugha wanda ita ce sana'anta abu ba akan asasin wani misali da aka gani ba a farko. Kuma nan ma Allah ta'ala ya amfani da kalmar bid'a da ma'anar lugha a wurare daban-daban a Alkur'ani. Misali, Allah shine badi'us samawati wal ard, wato makagin samai da ƙasa. Me ake nufi da ya kago? Shine ba ya ga misali ne a wani wuri ba, shi ya kage abin shi ba tare da ya kwafa a hannun wani ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah umarce shi Alkur'ani ce ma kunti bid'an minar rusul, ni ban kasance faro ba daga cikin manzanni. Amma ba wannan shi tace ma'anar lugha ba, ma'anar bid'a ba a cikin addini. Ma'anar bid'a a cikin addini ita ce fara wani abu wanda yake bai da asali a addinin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kagi wani abu a cikin wannan addinin namu wanda yake baya daga addinin, ba lura ba, wannan shine wani bid'a addini, wanda yake baya daga cikin addini, to shi wannan abin raddun ay mardudun ilaihi, an maida mashi. Kenan matukan mutum bai iya tantancewa tsakanin istimalat na lafazza a cikin luga ba, zai iya fada cikin matsala mai yawan gasken gaske a wurin kimanta ra'ayoyin mutane, musamman saboda wasu daga cikin Lafazza ɗin ana yin amfani da su ne a matsayin istilahohi. Wani lokaci ana rakkaba jumla ne cikakka, wato ana gina jumla ne cikakka da kalmomin luga, amma da ma'anar istilah. Saboda haka mujarradin sanin ilimin luga bai wadatar ba a nan wurin mutum ya fahimci abin da ake nufi. Saboda haka ya kamata a ci mutane su koma wurin su 'yan Shi'a ne su ji kalmomin da suke faɗi, me suke nufi da su. Shine abin da muke nufi a jalasar da ta wuce da muka ce rashin tantance abin da bambanci tsakanin alwad'u da al-istimal. Nan za mu iya ɗan yalwatawa kaɗan saboda wannan ɗin yana da muhimmanci sosai. A wancan lokacin mun faro muna bayani kamar yan uwan Yusuf, ‘ya'yan Yaqub alaihi salam, mun faɗi wannan bayanin wanda yake ya riga ya gabata, inda babban su wani lokaci yakan kira Yaqub da matsayin da su a matsayin baban su ya cire kanshi, wani wuri kuma yake faɗin shi a matsayin baban shi. Alwad'u da al-istimal yawancin lokuta yana da muhimmanci a fahimta akan cewa mutane sukan yi mu'amala da kalmomi. Yawancin lokuta mutane sukan yi mu'amala da kalmomi a cikin kowace luga-luga. Afwan, afwan, ina fata ita kanta wannan kalmar da na faɗi afwan din ba za a fahimce ta ba. Afwan, abin da nake nufi da afwan shine ba tare da muhimmantar da karkata ya zuwa ga sanin hakikanin ma'ana ba, wato casual da turanci. Suna da casual approach to understanding na kalmomi a lugha. Mu'amala su mu'amala ce afwiyya. Zan iya baku misali. In ka kalli kalmar aljabr misali, akwai kalma a lugar larabci sunanta aljabr. Wani lokaci za ka iya faɗin kalmar aljabr ka nufi tilasci. Har akwai aƙida a tsakankanin ash'arawa da ake ce mata aljabru, wadda ta tafiya zuwa ga fassara kaddara da ita wannan kalmar aljabru, da ma'anar cewa ayyukan ɗan adam halittattu ne ga Allah, wato Allah shi ke halittar ayyukan ɗan adam. Ba so nake in bayanin aƙidar ba, ina so in bayanin isti'mal din kalmar jabr, isti'mal ɗaya daga cikin istimalat na kalmar mai jabr. Wani lokaci zaka ce aljabru ka nufi karya ɗori. Idan mutum ya karye, ya jabir al'azmil kasir, da ma'anan ɗora karyewa, karaya, ɗora karaya. Har akwai wata ka'ida ba a cikin usulul fiqh, musamman da imamiyya, da take cewa dhaful isnad yanjabiru bi amalil ashab misali. Ka'ida ce wannan mai girman gasken gaske, mabda'iyya a cikin usulul fiqh, da wannan ma'ana ta jabru, wato kenan raunin isnadi a hadisi, raunin isnadi na ɗoruwa, wannan karaya ta raunin na ɗoruwa da aikin ashab. Wato kenan ko da isnadin hadisi na da rauni, in malamai suka yi aiki da wannan hadisin to sai ya zama mai ƙarfi. Wato kenan sun ɗora mai karayar isnadi din. Kenan da'af na isnad, raunin isnadi shi akan kan shi ba dalili ba ne akan rashin ingancin hadisi, kamar yadda al'aksu sahih, ingancin isnadi ba dalili ba ne akan ƙarfi akan ingancin hadisi. Wannan fa'ida mai yawan gaskiyan gaske tana iya tawa daga cikin shi, ba ita muka nufa ba, amma za mu iya amfani da ita a wurare masu yawan gaskiyan gaske, a wurin mutane da suke kafa dalili da littafan hadisin Shi'a misali, su kafa hujja a kansu. Sai mu ce littafin hadisi yana da ka'idoji masu yawan gaskiyan gaske, kamar wannan ka'idar ba lura ba, dha'ful isnad yanjabiru, yanjabiru, suna ce mata ka'idatul injibar. Wani lokaci za ka yi amfani da kalmar jabru kai nufin wani nau'i na lissafi, wani fanni na lissafi wanda ya ginu akan asasin yin aiki da haruffa da alamomi, algebra ko algebra. Daga kalmar larabci ma ka ɗauko wannan fannin na lissafi a turanci.
Sannan kana iya amfani da kalmar jabru da ma'anoni daban-daban. Ɗaya kenan. Sannan in ka kalli kalmar da ake ce mata al'ain, ain ya jama'a, ido. Wani lokaci za ka yi amfani da kalmar al'ain ka nufi albasira, wannan gaba da ita ake kallo, ake ganin abubuwa. Wani lokaci za ka yi amfani da kalmar al'ain ka nufi jasus, ɗan leƙen asiri, ya zama ido a cikin wasu mutane, ka sanya shi ya zama ido a cikin wasu mutane, daga naka ɗauko. Wani lokaci za ka yi amfani da kalmar al'ain ka nufin abin da yake nabi'a, maɓuɓɓuga, abin da ke ɓuɓɓugowa daga ƙasa, ana ce mashi ain. Da Hausa ma ana ce mashi idon ruwa masala. Akwai kalmar da ake ce mata azzauq ya jama'a, azzauq, taste, wato ɗanɗano. Wani lokaci za ka yi amfani da kalmar azzauq kai nufin wannan abin da mutum ke shi'uri da shi idan ya amfani da alkuwa azza'ika alhessiya, harshen shi misali, sai ya ɗanɗana abu. Wani lokaci za ka yi amfani da kalmar zawq ka nufi al'araf, al-istihsanatul urfiyya, istihsan na urf wanda ya gina akan asasin akhlaq da adat da taqalid, wato ra'ayin mutane akan al'amura. Ina ganin kaza, ina ganin kaza, kaza yana da kyau, kaza bai da kyau. Akan asasin me ka dora wannan kaza yana da kyau ko kaza bai da kyau? Akan asasin ɗanɗanon da kake da, taste ɗinka. Amma taste ɗin nan, taste da ma'anan istihsan urfi. Wani lokaci za ka yi amfani da kalmar zawq ka nufi azzauq al'adabi ya jama'a, ɗanɗano na adabi, ɗanɗana lugha. Wani lokaci za ka amfani da kalmar azzauq ka nufi abin da suke ce ma a wurin arifai kenan. In arifi ce maka zauq, arifi masanin Allah, shi abin da yake nufi shine ash-shuhud da al-huzur da al-mukashafa, shine halartuwa a halaran Allah azza wa jal, fana'i a Allah. Wanda suka ce ma'abota irfan suna cewa wannan shine farkon, shine awwal mabadi'i at-tajalliyat ilahiyya. Ba lura ba, kalma ɗaya a wurin mutane daban-daban, ma'anoni daban-daban. Sannan ya jama'a, idan ka ce zaidun qa'imun, ko zaidun qa'imun, wani zai kalli wannan tarkibin na jumla ya ce zaidun mubtada, qa'imun khabar. Ko wani zai kalli tarkibin jumlan ya ce zaidun mawdu'un, qa'imun mahmulun. Wani zai kalli wannan tarkibin jumlan ce zaidun mawdu'un, qa'imun hukmun. Ba lura ba? Sannan kalli kalma al'ilmu, me ta'arifin ta? Ta'arifin ilm yana da bambanci daga makaranta zuwa makaranta. Kamar misali mutakallimun su ma kan sun bambanta. Kamar al-mu'tazilawa sun yi ta'arifin kalmar ilimi da cewa shine i'tiqadu shay'i ala ma huwa alai, i'tiqadin abu a yanda yake a hakika. Ba ina so magana akan ishkalolin da aka fuskanci ta'arifin da shi ba ne, kawai ina so in ce cewa kalman ta'arifin al-ilmu, ba a lura ba, i'tiqadu shay'i ala ma huwa alaihi. Wasu suka ce ma'rifatul ma'lum ala ma huwa alaihi. Wannan akwai iskaloli masu yawan gasken gaske saboda yin amfani da kalmar ma'lum wanda zai istilzamin daur. Ban so in shiga cikin abin saboda ma'lum din mushtaq ne daga ilm. Ba lura ba? Saboda haka sai ya zama cewa in ka ce ma'rifatul ma'lum ala ma huwa alaihi, ma'lum din daga ina ka samo shi? Ana buƙatar ilm din kuma kafin a samu ma'lum. Ba lura ba? Saboda haka sai ya zama ya akwai abin da ake cin vicious cycle ko abin da ake ce ma daur. Ban so shiga cikin wannan. Sannan kamar ash'arawa daga cikin mutakallimin sun yi ta'arifin kalmar ilimi cewa me ma'anar ilimi a wurin ash'arawa, suna cewa shine al-ilmu shine ma yujibu man ittasafa bihi an yusamma aliman, ko kuma ma yujibu man qama bihi an yusamma aliman. Abin da ake ce mai ilimi shine Abin da yake wajabtar da wanda ya san shi a ce mashi masani. Sannan in ka zo wurin hukama, suna da ta'arifin su daban na ilimi. Suna cewa misali, suna cewa al-ilmu shine intiba'u surati shay'i fi dhihn. Wannan shine mafi shaharan ta'arifofin ilimi, shine ɗamfaruwar surar abu a ƙwaƙwalwa, wanda shi mana da ishkaloli mai yawan gaske, masu yawan gasken gaske, saboda wannan ya tuƙaita ne kawai ga al'ilmul husuli, ya fitar da al'ilmul huzuri, wanda yake shine mai al'ilmul huzuri shine mai shine huzuru nafsi shay'i lada al'alim. Tarifin ilimi ne wannan ko ba tarifin ilimi ba? Tarif kalma nawa muke magana akai? Kalma ɗaya kenan bai wadatar da kai baka san lugha. In ka shiga cikin fanni fanni, abin da nake so in ce kenan, ya zama cewa kana iya gane manufofin ma'abota wa'annan fannoni ɗin. Ta nan ne muhimmancin isti'mal ya zo. Akwai abin da ake ce ma alwad'u, wanda yake shi abin da yake takaffuli aikin alwad'u shine ya ajiye kalma domin wata ma'ana, kaman kalman ma'un, mim alif hamza, ya ce mata asa'il al-ma'ruf, ruwa, ruwa da Hausa. Ya aje kalmar ruwa, in ya ce ruwa, in ya ce ruwa, ina nufin wannan abin da ke kwarara, wanda yake kashar, wanda yake kashe kishi. Sai alkawari tsakaninka da ce in ka ji na ce ruwa ina nufin kaza, ba lura ba? Wazifa din wad'u kenan, ajiye kalma domin ma'ana. Amma istimal din wannan kalma to shi ya fi yalwa daga alwad'u. Shi yasa suna da ka'ida, malaman usul fiqh suna da ka'idan da suke cewa al-istimalu a'ammu min al-haqiqati wal majaz. Ku dinga sanin wayannan mabani din fa, cewa al-istimal, yin amfani da kalma, ya fi yalwa daga haƙiƙa da majazi. Saboda lokaci ana amfani da kalma istimal haqiqi, wato in aka istimal haqiqi shi ne a amfani da kalma a abin da aka aje ta domin shi. Wani lokaci ana yin istimal din kalma a istimal mai majazi, ta fita daga cikin da'iran abin da aka aje ta domin shi tun daga asali. Kamar kai amfani da kalman zaki ka nufi jarumi yawancin lokuta, ko kuma kowane lokaci aka amfani da kalma ta fita daga hakika, ana kafa abin da suke ce makarina. Kamar yanzu in ka ce na ga zaki na tuka mota, wannan yana tuka mota din ita ce karina akan cewa zakin ba yana nufin ita ce wancan dabba ba da ta cikin daji tana farauta. Wannan a cikin gari take kuma kafafuwanta biyu ne, shine mutum. Ba lura ba? Saboda haka mishkila tare da waɗanda suke ɗaukar nassosi ko ma'abota shubha da suke ɗaukar nassosi suna mu'amala da su, kowane irin nassi nassi, amma yanzu mawdu'in musu ne nassin aqidun Shi'a, suna mu'amala da su. Ita ce wannan. Na farko, ba sa iya bambance tsakanin alwadu da al-istimal. Sannan na biyu, zai iya yiwuwa su suna magana ne a mustawa ɗin ad-dalil at-tasawwuri, ad-dilala at-tasawwuriyya ta wannan kalma ɗin a cikin lugha. Amma kila su ma'abota nassosin suna magana ne a mustawa ɗin ad-dilala at-tasdiqiyya ath-thaniya. Zan muku bayani abin da nake nufi. Kuma matuƙar rutubobin nan sun bambanta, lura, wannan yana magana a mustawa ɗin ad-dilala at-tasawwuriyya al-wad'iyya al-lughawiyya. Shi kuma wancan yana magana ne a mustawa ɗin ad-dilala at-tasdiqiyya al-ula ko ath-thaniya? Ath-thaniya. Za su fahimci junansu? In ba a mai da hankali ba, sai wanda yake magana a mustawa ɗin addilala at-tasawwuriyya in bai mai da hankali ba, sai ya zama kamar mutumin da aka ce mashi watara kuka qa'iman, sai ce sai zai ga itacen kuka a tsaye. Ko kuma litunzira qauman luddan, ya ce in da suka tunzura sai suka dinga karya ludduna. Ba a lura ba? Lafazi na da abin da ake ce ma addilala at-tasawwuriyya. Addilala at-tasawwuriyya ita ce wannan ma'anar da mutum ke suranta a kwakwalwar shi lokacin da aka ambaci lafazin, kamar na ce ruwa.
To wannan surar da ka suranta a zuciya, a kwakwalwarka lokacin da na ce ruwa, ita ake ce ma addilala at-tasawwuriyya. Dilala wadda ta suranta, wadda ita wanda ke takafulinta kawai shine watsu din. Kuma bai da bambanci ko daga ina ka ji kalmar ruwa, ko daga kaset, ko daga kyatta tsakanin itatuwa guda biyu ko tsinkaye guda biyu, ko daga ina ko ka ji ruwa, me za ka sawwala wannan ma'anar? Shi ke nan wazifa ɗin addilala a tasawuriya. Ko kuma ka ce wazifar wad'u kawai ta haifar maka da me? Da addilala a tasawuriya ta wannan kalma ɗin a cikin lugha. Amma lokacin da ka ji kalmar ruwa daga mutum mai hankali a farke baya bacci, ya san abin da yake nufi, wato multafit, za ka ce akwai alƙasdu a cikin wannan mutumin yanzu, akwai manufa. Sabanin da a ce kaji sani daga kaset ko mai bacci ko kaza, ya zama akwai manufa, akwai alƙasdu, akwai manufa. Manufa ita ce al-ikhtar. Yana so ya haifan maka da kalmar da ma'anar, ba lura ba? Yana so ya haifan maka da ma'anar ita kalma din ruwa, ya ce ina nufin wannan abin da ka fahimta a dilala ta farko, wace dilala? A tasawuriya. Wannan bai wadatar ba. Abin da muke nufi da addilala at-tasdiqiyya athaniya yanzu ita ce me? Ita ce ita ma akwai kasdu a cikinta, akwai nufi a cikinta, amma ya wuce kasdin ikbar kawai, ya wuce kasdin kawai haifar maka da ma'ana. Yanzu akwai kasdin al-ikhbar wal hikaya. Yana so ya baka labari akan cewa ruwan ba nake nufi, yana so ya kaito maka wannan ma'anar ta ruwa daga sani a wace mustawa, a mustawan wadu, a mustawan tasawur. Wato akwai jiddiya, akwai da gaske yake yi. Saboda haka lokacin da ka ji kalmar ruwa daga mutum, kana buƙatar kai intiƙali daga dilala ta farko zuwa ta uku, jiddiya, da gaske wannan ruwa yake nufi ko ba shi yake nufi ba. Kun gane ma'anar bahasin a taƙaice, cewa akwai da gaske yake yi ko ba da gaske yake yi ba, da gaske ruwan yake nufi. To wani lokaci zama da gaske yake, sai dilalar da zama haqiqiyya, istimal din kai sai zama haqiqi. Ko lokaci zama cewa a'a, ba wannan ruwan nake nufi ba, ina nufin wani abu daban ne, amma na amfani da kalmar ruwa, sai zama istimal mu da istimal ne majazi. An lura da abin da muke nufi? Tun kaji kalmar taqiyya, kaji arraj'a, kaji ba da, kaji ila akhirih da sau, kaji mushaf, ba lura ba? Baka da hakkin kai amfani da ma'anonin luga kai hukunci akan mutane da wayannan ma'anonin luga din. Sai zama lokaci kila ba shubuhohi ma kake da ba, awham kake da, wahamomi. Amma lalle kai masani ne, kana da ilimi. In ka ɗauki al-ilmul husuli, muka ce in taba'u sauti shay, tabbaquwan sura abu, wannan tunda ilimi ne husuli wanda ake samu ta hanyar hawas, zai iya zama musib, zai iya zama khata, zai iya zama da gaske shi mutum abin ka lura ka gani, sai ya ba shi kake sawwalawa abin kake zamani kake gani ka gani. Ba lura ba? Za ka iya kuskure. Saɓanin al'ilmul huduri wanda ba a kuskure, saboda shi mai muka ce maka huduru nafsi shay'i ladal alim, shi ba a kuskure a cikin shi. Akwai aksam ɗin al'ilm al-huduri wanda ba shine bahasin ba a nan wurin, ko ba lura ba? Ala kulli hal, Allah na cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kada ka bibi abin da baka da ilimin shi. Inna sama'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ulan. Kuma kada ka bibi abin da baka da ilimin shi, saboda haƙiƙa ji da gani da zuciya kowanne daga waɗancan ɗinka ya kasance abin tambayoyi dangane da shi. Sannan al-Imam Sadiq alaihi salam ya gabata, ya riga ya ga mana tun a asali a cikin hikimomin shi, yana cewa min akhlaqil jahil, daga cikin ɗabi'un jahili yana cewa al-ijabatu qabla an yasma, wal mu'aradatu qabla an yafham, wal hukmu bima la ya'lam.
اللهم صل على محمد.
Guda uku daga cikin ɗabi'un jahili akwai ba da ansa kafin ya ji.
Bai ji ƙarshen tambayan ba. Wani lokaci za ka yi mashi tambaya akan menene wannan, sai baka ansa akan wane ne wannan, ko al'aksu, kai mashi tambaya akan wane ne wannan, sai baka ansa akan menene wannan. Al-ijabatu qabla an yasma, yana bari, yana sharafki, yana gaggawa. Jahil haka yake. Al-ijabatu qabla an yasma, ba da ansa kafin ya ji, kafin ya saurara. Wal mu'aradatu qabla an yafham, da kuma gardama da bijirewa kafin ya fahimta. Kun san har yanzu mun faɗi muku sharuɗin muhawara ba tukunna. Mun san abin da muna tafiya ne daki daki kamar yadda muka ce akwai lokacin shi zai zo. Da mu'arada kafin ya fahimta, bai fahimci mawdu'in ba, bai harare mawdu'in niza ba, ba lura ba, amma sai fara mu'arada bi shiqqil anfusi, yana so sai ya rusa wannan abin da bai san shi ba. Kamar yadda Imam Ali alayhi salam lura yake ce yana cewa su jahilai su suna gaba da abin da yake ba su sani. Mutane sukan yi gaba da abin da yake a ada'u ma jahilu. Eh, na mutane haka ne, su suna gaba da abin da ba su sani ba, abin da ba su fahimce shi ba. A ada'u ma jahilu, ba lura ba. Saboda haka suna yin, zai zama yana mu'arada kafin ya fahimta. Wal hukmu bima la ya'lam, da kuma hukunci da abin da bai sani ba. Yana yin hukunci da abin da bai sani ba, wato hukuncin da yake faɗin ba daidai ba ne, amma yana yi. Kuma Imam Sadiq alaihi salam ya ce min akhlaqil jahil, wato ba wa'annan ne kawai ɗabi'un shi ba, daga cikin ɗabi'un jahil akwai wa'annan guda uku. Amma mai dama ku al-ijabatu qabla an yasma, wal mu'aradatu qabla an yafham, wal hukmu bima la ya'lam. Ko ba a gani ba? Sai yana da muhimmancin gaskiyan gaske. Wannan kawai a da'irar luga nake magana akai, shubuhohi a da'irar luga. In ba haka ba akwai shubuhohi a da'irori masu yawa kamar yadda muka faɗi. Wani lokaci akwai da'irori daban-daban, kamar wani lokaci ithara, na yi maganan ithara, na yi maganan ƙarya da ƙage, na yi magana kamar su ce ‘yan shi'a ga baki ɗayansu suna alfahari da Imam Hussein ne saboda shi ba Farise ne. Kila kun sha jin wannan, saboda mahaifiyar shi ba Farisa ce, shi yasa ma duk a'imma daga Hussein sai suka zama jikokin Hussein, ba Hassan. Kamar ‘yan shi'a suna faɗa da Imam Hassan, ba su san matsayin al-Imam Hassan alaihi salam a wurin su ‘yan shi'a din ba, ko ba lura ba. Ala kulli hal muka ce walil hadithi tatimma, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل.
اللهم صل على محمد وآل محمد.